Idan aka gan mu mun gayyato taro, aka ga 'yan Shi'a, in an fasa ce mana 'yan Shi'a, an raina Allah. Za mu gayyato 'yan Shi'a, mu ma mun kwaikwayi yadda su Al'isa ɗin shugaban Rabita suka yi ne. In har shugaban Rabitatul Alamin Islami zai gayyato shi ma 'yan Shi'a a garin Makka, garin Annabi Muhammad, garin Alƙur'ani, zai gayyato su suna kallon Ka'aba suna taro don haɗin kai, sannan mu kuma a nan wai a ce mu ji tsoro don kar a ce mana 'yan Shi'a, ba za mu kira su ba, to ba a ma gane mu ba. In dai ana tunanin da wanda muke tsoro don mun kira wasu za a jingina mana wata suna, to an daɗe ba a jingina mana ba.
To kada ka ruɗu da wanda zai zo maka daɗin baki. Duk mumini ba zai yadda wani ya zo masa daɗin baki kawai saboda daɗin baki ya yaudare shi ba. Shi sa Annabi ce la yuldagu mu'minun juhrin marratayn. A cuce ka a kuma dawowa a cuce ka. Wani yana da wannan ɗabi'a, masa yau gobe kuma yi masa. Wanda an zo aka kalallame shi, shikenan an sai ransa, an sai zuciyarsa. Akwai su, muna da su cikin musulmi ƴan uwanmu waɗanda kullum suna duba daɗin baki ne. Ai a zo, sai an zo an haɗa kai, sai an zo an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, musulmi yanzu kansu ya rarrabu, a zo a haɗa kai a dunkule mu fuskanci kafircin duniya, mu fuskanci zaluncin duniya, amma ta ƙarƙashin ƙasa yana zaizaye ka. Ta ƙarƙashin ƙasa yana zaizaye ka, a can gefe yana ta yaƙar ka, ba ƙaƙƙautawa, yana cutar da kai, amma nan ya kalallame ka, ya maka zaƙin baki. Sai tafiya ta yi tafiya, ka yi zurfi, ka waiwayo sai ka samu ya yi maka babban illa. Ai abinda marigayi a Sheikh Yusuf al-Qaradawi, abinda ya faɗa lokacin da aka ja shi a maganar taqrib, wato haɗa kai tsakanin sunna da shi'a. Ka ce a zo a haɗa kai tsakanin sunna da shi'a, a fuskanci kafiran duniya, a fuskanci azzalumai, a yi kaza, a yi kaza. A lokacin malamanmu na sunna, musamman malamai na Saudiya, suka ce a'a, tafiya tsakanin sunna da shi'a ba za ta yi ba. Wanda duk za su ce sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam manya manyan nan kafirai ne, azzalumai, macuta. Annabi ya zauna da macuta, azzalumai, kafirai. Su faɗi duk irin magana da suke so mummuna a kansu, su faɗa akan matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai ta ya za su so ka?
Abada. Abada.
Kana son Abubakar da Umar da Usman, su kuwa suna cewa tun da aka yi halitta ba a halicci mugu irin sai da Umar ba. Dan sun ce ko Iblis, shaidan, in ya ga azabar da ake wa Umar a ranar gobe kiyama sai ya rena tashi.
Inna lillahi.
To ya za a yi mutumin da yake da wanda aƙida game da manyanka da kake ganin girman su, kuma kake ganin duk wani abin da ka samu na rayuwa ta addini ta hanyar su ka same shi, kuma shi ya soka? Ai akwai rashin tunani. Sannan ga tarihin su, ga abubuwan da suke yake ta faruwa. To a lokacin su Qaradawi suka yadda. Tafiya tana ta tafiya, Iran suka riƙa buɗe Husainiya a Sudan ne, Husainiya a ina ne, Husainiya a ina ne, amma sun hana a gina masallacin sunna ɗaya a Tehran. Yaga an shekara 20 sunna bata ƙara taku ɗaya ba a cikin ƙasar Iran, amma kuma shi a tana taba zuwa ƙasar musulmi. Aka zo yaƙin Siriya ya ɓarke. Wannan azzalumin Bashar Asad, tun abin nan Bashar Asad ya shiga kwankwatsar 'yan ƙasarsa, yana musu ruwan bamabamai, yana musu ruwan diram-diram na bamabamai, ya tarwatsa 'yan sunna, saboda shi ba ɗan sunnan ba ne, Alawi ne. Ya shiga kashe su kisan kiyashi. Sai ya ga cewa Iran ta ba shi goyon baya, ta turo masa taimako, ta haɗa kai da shi. Aka zo faɗan Iraki shi ma gabanin wannan, aka zo faɗan Iraki, Iran ta taimaka. Lokacin da aka zo za a yaƙi Taliban, Iran ta taimaka. To sai a lokacin ya farka ya ce kai, ashe duk tsawon shekara 20 yaudarar mutanen da su. Mu muna cewa a zo a haɗa kai, a haɗa kai, a haɗa kai, su kuma a duk inda za a yaƙi sunna suna kai goyon baya, suna kai tallafi a can. To shi yasa mumini ba za a yarda shi da zaƙin baki ba. Ce masa kaza, ce masa kaza, wannan shi'aratul barraka. A ɗaga wani abu mai ƙyalƙyali yana ɗaukan ido, sai ka zata cewa a ciki ma haka ne, a ciki kuma dafi ne. Za an kawo maka Abinci mai dafi a cikin kwanan azurfa ko kwanan gwal, sai ka yadda saboda ka ga jikinsa yana ƙyalƙyali, yana sai an darajta ka, sai ka ci za ka san me ka ci.
Ƙwarai.
To shine Allah subhanahu wataala ya ce ha antum ula'i tuhibbunahum, sai gashi ku ɗin nan kuna son su, wala yuhibbunakum, amma su ba su son. Duk inda dan sunna yake ba zai taɓa yadda a taɓa Sayyidina Ali ba, ko a taɓa Nana Fatima, ko a taɓa Hassan da Usaini, sai inda ƙarfin sa ya ƙare. Amma shi duk inda ɗan shi'a yake, ko bai fito a sarari ya ce maka Abubakar la'anahu Allah ba, Aisha la'anahu Allah, a zuciya cewa yake la'anahu Allah. To ta ina haka za ta yiwu? Ba za ta yiwu.